So, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin darasinmu na yau. Darasinmu na yau, in ba ku manta ba, muna cikin types of online learning system, muna tattauna a kowanne. Yanzu muna cikin na biyu. Na biyu ya kasance shine online tutoring. Kamar yadda kowa ya sani, online tutoring is an interactive process in which students receive one-on-one support from instructor through the internet. Abin da yake nufi shine online tutoring, kamar koyarwar online, wata hanya ce wacce mutum zai samu ƙwarewa, wacce mutum zai samu ilimi, ko in ce ƙwarewa ko kuma koyo, ta hanyar one on one support, ta hanyar misali yanzu idan ka ƙware a wani ilimi ko wani skills, so za ka iya tallata hajar ka ce kana koyarwa online, duk wanda yake so zai zo ya biya ka koya masa. So ba wai kamar yadda ake a makaranta ba, za ku zauna a aji ne yana koya maka, kana koya masa kai. A'a, a waya ta intanet za ka dinga koya wa mutum. Kun ga abin ya zo da sauƙi kenan. So ita ma wannan hanya ce ta samun kuɗi. The process typically involves the following steps. So akwai steps da ake bi in dai kana so ka zama wanda yake koyarwa a online. So steps ɗin su ne: na farko, understanding the student needs and requirements. Dole ka fahimci me wannan ɗalibin ka yake buƙata, dole ka fahimci me ɗalibanka suke buƙata da kuma requirement, abubuwan da suke buƙata. Dole sai ka fahimci me yake buƙata, sannan kuma menene zai amfani da shi wajen koyar ilimin nan nasa. Misali, kamar yanzu ni da nake koya muku wannan darasi, duk abubuwan da kuke buƙata na tanade su. In applications ne, na yi muku list ɗin sunayen, na ce ku ɗauko su. Idan manhajoji ne su ma, still duk na muku bayani a darasinmu na baya, idan kuka je kuka duba. So kun ga shi ma yana daga cikin process kenan. Sai na biyu. Na biyu shine finding a suitable tutor who can provide personalized support. To, kana buƙatar ka samu wani mai koyarwa wanda zai yi providing personalized support, wanda zai koya maka a karan kanka, ka gane? Wanda zai mayar da koyarwar kamar ita ce aikinsa dai. Ya zan yi muku bayani yadda ku fahimta? Wanda zai mayar da abun personalized support, wanda zai dinga baka goyon baya da kuma duk abubuwan da kake buƙata wajen ganin ka koya abin da kake so. Kamar dai yanzu yadda nake muku, yadda muka ce duk wanda bai fahimci wani abu ba, so zai iya yi min magana, na ba da namba na, ko a group zai iya mana magana sai ya gaya mana abin da bai gane ba. So shine abin da ake nufi a nan, a yi personalizing ɗin support na koyarwar. Sai na uku, creating a customized learning plan tailored to the student goals. Dole idan ana son a yi koyarwa online, sai an ƙirƙiri abin da zai tabbatar da manufar student ɗin da ya yi enrolling ɗin course ɗinka. Misali, in dai kana so ka yi koyarwa online, dole sai ka fahimci shi wanda zaka koyar me yake buƙata kuma me yake son koya. Kun ga kamar duk wanda ya sayi wannan course ɗin, na san so yake ya san hanyoyin da zai bi ya samu kuɗi a online. So shi yasa muka je muka yi research akan hanyoyin da genuine hanyoyi da ake samun kuɗi da su a online. Muka zo muke koya muku, sannan muka tsara yadda za mu koyar da ku yadda kowa zai fi fahimta. Na huɗu kuma, conducting one-on-one tutoring session using digital tools and platforms. Dole sai ka yi amfani da wasu digital tools wanda za su taimaka maka wajen koyar da student ɗin da kuma platforms. Kamar dai ni yanzu yadda nake amfani da KineMaster wajen haɗa muku bidiyon yadda za bidiyon explanation ɗin yadda za ku yi ku fahimta sosai. Sannan kuma ina amfani da platforms ɗin Google Drive wajen yi muku uploading ɗin bidiyon domin kallon sa a tsanake, sannan kuma za ka iya save shi ka dinga kallo duk lokacin da ka so. So don haka in dai kai ma kana so ka buɗe ajinka ko kuma ka koyar a online, so dole kana buƙatar ka fahimci yadda ake amfani da irin wannan tools ɗin. Tools ɗin suna da yawa gaskiya, amma dai wa'innan za su taimaka ma: KineMaster, sannan Google Drive. Akwai wanda ba da su suke amfani ba, wasu website suke ƙirƙira su uploading ɗin videos ɗinsu ko ma audio ɗin tutorial ɗinsu da za su koyar. Duk dai ya danganta dai da yanayin wanda ka fi ƙwarewa a kai, sannan kuma da wanda ka fi fahimta. Sai na biyar, monitoring process and adjusting learning plans as needed. Dole ka kasance ka ɗauki nauyin process ɗin, Ka mayar da tsarin koyarwarka ya zamana wanda dole za a yi achieving ɗin abin da ake nema, kuma dole za a samu abin da ake buƙata. Ya kasance in dai za ka koyar a online, ya zamana ka yi adjusting ɗin learning plans, ka tsara yadda za ka koyar. Misali, kamar mu yanzu da muka tsara yadda za mu faɗi, yadda za mu yi bidiyon kowanne one by one, za mu bi shi mu muku cikakken bayani a kansa yadda za a fi fahimta. So kun ga zai fi sauƙi akan a ce kowanne a bidiyo ɗaya za mu tsara muku shi, mu muku bidiyo wanda bai wuce minti 30 ba ko kuma wanda zai wuce awa 1. Kun ga dai zai takura wasu, wasu za ta su ma ba lallai ta buɗe ba. Amma idan aka kasa abin gida-gida zuwa darasi darasi, darasi bayan darasi, ina tunanin kamar haka sai an fi fahimta, kuma sai an fi ganewa, kuma sai kowa ya fi jin daɗin ajin insha Allah. To wannan dai su ne hanyoyin da ake bi in dai kana so ka zama online tutor. In kana son ka koyar a online, dole sai ka yi la'akari da waɗannan hanyoyi da aka yi, sannan kuma ka zauna ka fahimci yadda tsarin yake sosai, kuma ka yi nazari, kuma dole ya zamana abin da za ka koyar sai ka ƙware a kansa, sabida su ma mutanen da za ka koyar insha Allahu su ma su samu su ƙware. Allah ya sa mu dace. Sannan it is popular choice for students seeking additional academic support. Aka ce sannan yana da fa'ida wa student ɗin da suke buƙatar external, da suke buƙatar wannan additional academic support, sannan kuma test preparation or skill enhancement. Idan kana buƙatar samun wani skills, so yana da kyau ka je ka samu wanda zai dinga koya maka abu a online. Saboda kasancewar ita fa'idojin koyar abu a online yana da matuƙar amfani, saboda shi malamin da zai koya maka kana da access da haka mai tambayoyi wanda za ka fahimta. So wannan a nan muka kawo ƙarshen darasinmu, sai mu haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum.